Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تذكرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أجارني الله وإياكم منها. أما بعد، ‘yan uwana masu kallona a wannan tasha tamu mai albarka ta African TV 3, a wannan majalisi namu sabo kuma mai albarka, majalisin da ake kira Hasada ga Mai Rabo Taki Ne. ‘Yan uwa masu kallona, maza da mata, manya da ƙanana, musulmai da waɗanda ba musulmai ba, masu sha'awar wannan majalisin namu, ina muku gaisuwa irin na addinin Musulunci, gaisuwan da farkon shi aminci ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, tsakiyan shi kuma rahama ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala, ƙarshen shi kuma albarka ne na Allah, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah yan uwa musulmi, alhamdulillah yan uwa masu kallo na, yau ga mu da wani take na hasada ga mai rabo taki ne. Wannan majalisin namu zai zauna ne musamman akan tarihin wani bawan Allah, annabin Allah, manzo na Allah, siddiƙi, mumini, taƙiyi, salihi, annabi, ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Wannan annabin wane ne shi haka? Shi annabi ne, ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Ya salam! Wannan ba Allah wane ne haka? Shi ne Annabi Yusuf alaihi salam, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da sura cikakkiya wanda ya bayyana mana tarihin rayuwansa daga farkon suran har ƙarshen suran gaba ɗaya tana magana ne akan wannan annabi mai albarka, Annabi Yusuf alaihi salam, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙissarsa a cikin suran da ya sanya mata Suratu Yusuf. Suran mata Annabi Yusuf ne gaba ɗaya, da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kira surar. Sura ce Ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani 114. Sura ce ta 12 idan ka ɗauko jerin gwanon surorin Alƙur'ani daga Fatiha, Baƙara, Ali Imrana ka gangaro ƙasa. Ita ce sura ta 12. Wanda ta zo ne tsakanin suratu Hud alaihi salam da kuma suratu Ra'ad. A nan ne suran take. Duk kisan rayuwar Annabi Yusuf da ya yi ta tun yana yaro har ya zamanto babba balagagge dattijo, Allah ya ka kissar a cikin ayoyi 111. Dama su ne jimlan wato ayoyi na wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf. Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana kissan wannan bawan Allah? Domin ya zamanto aya, wa'azi, faɗakarwa, la'akari, tunani ga dukkan wani ɗan adam mai son rayuwa kyakkyawa ta duniya da kyakkyawar rayuwa a gobe ƙiyamarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, laƙad kana fi qasasihim ibratun li'ulil albab, ma kana hadithan yuftara, walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Bi ma'ana kissan Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya ce wa suran ibratun li'ulil albab, wa'azi ne, faɗakarwa ne, abin lura ne, gargaɗi ne, jan kunne ne ga masu hankali da masu tunani da masu ƙwaƙwalwa da basira. Wato mutumin da bayi da hankali, bayi da tunani, bayi da zurfin tunani, sai ya ɗauki kissan Annabi Yusuf ɗin nan wata kissa ce wato ta soyayya, wata kissa ce ta batsa, wata kissa ce wanda bai dace a ce maganan Allah ba ne, wata kissa ce wato ta sinima. Idan ka ga mutum ya yi tunanin cewa abin da ya zo cikin wannan sura ta Annabi Yusuf da tarihinsa kissa ce ta jin daɗi yadda mutum zai karanta mujalla, zai karanta littafin soyayya, zai karanta wani novel, zai karanta wato wani magazine na soyayya, kawai labarun soyayya, shi dai ya ji daɗi, ya ji kissar ta burge shi, ta tayar mai da sha'awa, shi kenan. Wannan baya daga cikin ulil albab, masu hankali da Allah yake nunawa. Wanda yake tunanin cewa wannan kissar bai dace ta zo cikin Alƙur'ani ba, saboda Alƙur'ani magana ne na Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da daraja da ɗaukaka, bai dace a ce Allah ya kawo wannan ƙissar fa ya riƙa kallanta kamar yashashshiyar ƙissa da bata dace da zo a cikin Alƙur'ani ba. Wannan baya cikin ulul albab da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Ko kuma wanda ya ɗauki wannan ƙissar misali, ƙissa ce da za a karanta kawai a ji daɗi, a samu natsuwa, wato kamar yadda mutum zai karanta, wato za a masa wani shiri na entertainment, wato abun nan na tasliya, na jin daɗi kawai, kissa ce ta hira ba tare da yin la'akari da abin da ke cikinta ba, wannan baya cikin ulul albab.
Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ibratul li'ulil albab. Suratu Yusuf wa'azi ne ga masu hankali da tunani, wanda ba su da irin wannan hankali da tunani, da jahilai da masu son zuciya da masu ta'annuti, wannan ba za su amfana da darussa da wa'azozin da suke cikin wannan sura ba mai albarka. Sannan kuma har ila yau Allah ya nuna hikiman da ta zo cikin wannan kissa ta suratu Yusuf alaihi salam. Allah ce tasdiqan ladhi baina yadai, domin gaskata da tabbatar da gaskiyan alƙur'anin nan da aka saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin da ba don a alƙur'ani ba, da ba don zuwan alƙur'ani ba, da ba don zuwan Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, da babu wanda ya san wannan ƙissar abin da ya faru tun shekaru da zamanuka na da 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 can baya, inda ba don Allah ba, ba mai kissanta manzo Allah kissanta mana wannan kissan har musanta. Wannan yana nuna gaskiyan alkur'ani ne mai girma, domin Allah idan ya yi magana, maganan Allah gaskiya ce. Wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi qila. Babu wanda ya kai Allah subhanahu ta'ala gaskiyan zance da kyawun zance. Allah Maɗaukakin sarki yana kawo alkur'ani ne ya kissanta mana abin da ya wuce da abin da ake ciki da abin da zai zo nan gobe kiyama har zuwa ranar tashin kiyama. Alkur'ani dama ya zo da abubuwa guda uku ne. Alkur'ani ya zo da tauhidi, da aƙida, da yaƙan shirka, da tabbatar da tauhidi. Ƙur'ani ya zo da irin wannan. Alƙur'ani abu na biyu yana koya mana ahkam, hukunce-hukuncen aure, hukunce-hukuncen talaq, hukunce-hukuncen abin na idda, hukunce-hukuncen ihdad, da duk waɗansu hukunce-hukunce. Sannan abu na uku da Alƙur'ani ke koya mana shine ƙisas, ya koya mana ƙissoshi, a kawo mutumin kirki yanda ya rayu don ka yi koyi da shi, a kawo maka ƙissar mutumin banza wanda ya yi rayuwa ta banza da yanda ya ƙare, a kawo maka ƙissan mai sarauta da ya yi sarauta irin na zalunci, a nuna maka yanda ya ƙare, a kawo maka ƙissan mai sarautan da ya yi sarauta ya yi mulki na adalci da yanda ya ƙare, a kawo maka ƙissan mumini yanda za ka yi sha'awan koyi da ɗabi'unsu da halayensu, a kawo maka ƙissan munafukai wanda suke tsakanin mumunai da kafirai, su ne wato muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, su suna nan tsaka-tsaka. Sannan Ƙur'ani ya kawo maka kuma ƙissan kafirai da yanda suka yi kafurcinsu, domin ka kiyaye abin da ke kafurci, domin an gaya maka kafurci da yanda yake da makomansa, ka kiyaye kuma ɗabi'u da ɗabi'antuwa irin da sifofin munafukai, domin fiddarakil asfali minan nari ne su, ka kiyaye wannan, a kawo maka kissan mumune. Wannan abin da Ƙur'ani yake koya mana kenan. To a nan ya ƴan uwana musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce walakin tasdiqan ladhi baina yadai, sai ce wa tafsila kulli shay. An kawo mana kissan Annabi Yusuf a cikin wannan sura mai albarka domin Allah ya bayyana mana koma da komai, bai ɓoyewa. Allah Maɗaukakin sarki, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunya idan dai zaka gane, idan dai abin da zai faɗa zai shiryar da kai, ka tsira daga wutan jahannama, ka tsira daga wahala, ka shiga aljanna, ka shiga rahamar Allah, ka samu yardan Allah da gamsuwan Allah subhanahu wata'ala. Allah Maɗaukakin sarki in dai haka zai amfani ka, baya jin kunya, baya jin nauyi ya buga maka misali da sauro, ya buga maka misali da tsuntsu, ya buga maka misali da gizo-gizo, ya buga maka misali da irin wannan kissan Annabi Yusuf domin su zamanto shiri'a a gare ka. Jama'a musulmi, saboda mu karkaɗe kunnenmu, mu je mu shirya, mu miƙa ƙafa, mu dawo mu zauna don mu shiga cikin wannan kisar, zan bar ku ku je ku ɗan shaƙata kaɗan, Sai ku dawo. Assalamu.
TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka, ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.